Amma a zahirin magana ta gaskiya, ita kamar ni yadda na fuskanci maganar Hadiza a cikin bayanan da ta yi gaba ɗaya, domin har wasu mutane da yawa sun fara ɗauko maganar tata suna fasa ta da cewa ai kamar ta ga laifin ko kuma tana ganin laifuffukan da ake yi ne a ciki take ƙoƙarin ta tuba ko take ƙoƙarin, dan na ji wasu mutane suna ɗan maganganu har da wasu malamai haka a ciki irin a san kullum mutane fakewa suke a ƙofar gida suna jira kawai wani ɗan fim ya fito daga gidan su dafi. Kullum aikin kenan, su jira suke. To zancen ba haka yake ba gaskiya. Ita Hadiza, a yadda na fuskanci magana ta, yadda kuma kowa in ya saurari abun nan dai ba ta manufa ce da shi ba, zai gano cewa me take nufi. Abin da take nufi ita shine a kada wa'yansu su shigo.
Ban da numfashin ka ba, Darakta Ilyas Abdulmumin Tantiri. Kana maganar kamar za ka yi fashin baki akan abin da ta yi magana ɗin. Ka yi magana da ita, ta yi maka ƙarin bayani saɓanin abin da ta faɗa da duniya ta ji ne, ko kuma a'a, fahimtar ka za ka bayyana yanzu?
Ai abin da ta fito ta faɗa da Hausa ta faɗe shi. Ba da wani abu ta faɗe shi ba. Kuma abin da mutum ya faɗa, ai za ka yi amfani da zahiri ne na abin da ka ji, ba wai abin da yake cikin zuciyarsa ba. Saboda haka mu abin da ya fito a zahiri muka ji, a kansa zan yi magana, kuma a kan fahimta ta ni akan abin da na ji kuma na fahimta din.
Jamuje.
Yawwa. Na farko, lokacin da take magana cewa ita za ta ba da shawara cewa duk wacce za ta shigo ta zamanta, in za ta yi karatu ta je ta yi ko kuma ta yi aure. Dalilanta da ya sa ta faɗi haka ta faɗi su a ciki, tunda har yarinyar ta tambaye ta me dalilanta, ta ce to na farko dai mutane kullum ƙoƙarin su su ci mutuncin yan fim ko su zagi yan fim. Saboda haka ta yi wannan magana ta cewa mata ana ta ce musu karuwai, a ce musu waye, ana bin su da mugayen maganganu. Na farko. Na biyu, ta yi magana cewa idan aure ko aurensu ake nema, sai a dinga faɗar a munanan maganganu a kansu. Wanda yawa da yawa wasu suna rasa auren mata dalilin haka. Ya zama auren ya ba a yi shi ba. Misali. Har take magana a ƙarshe, za ka ji tana maganan cewa shi kuma duk abin nan da ake jifan 'yan fim ɗin da shi, a zahiri abin da ake yi wasu suke yi ma rabin sa 'yan fim ɗin ba sa yi. Za ka ji ta faɗi wannan magana. To wannan magana ita ce ta wanke cewa ita ba fa manufarta akan wani abu da ake yi a ciki ba ne. A'a, ita a yanda jama'a suke treating ɗin matan fim, akan haka ta yi magana. To kaga a zahiri in za ka yi mutum adalci da abin da ka ji, ba wata magana ta faɗa wanda take blaming ɗin a 'yan fim ba.
To kai kamar To kai kamar a taka fahimtar, me yasa kake ganin shi kamar jarumi Zahraddeen Sani ya kalli abin saɓanin yadda ka kalle shi da kuma raddin da ya yi mata?
A wata magana eh. Eh to, ka san shi ɗan adam, kamar yadda na gaya maka, zahiri za ka yi amfani ba baɗini ba. Ni na fi ɗaukar maganganunsa a matsayin rashin fahimta. Na fi ɗaukar sa a matsayin rashin fahimta. Tunda kaka manta garin su ɗaya, a Kaduna take, a Kaduna yake. In ma da wani abu wanda mu ba mu sani ba na ɓoye, to wannan su suka sani, sai kuma Allah ya sani, mu dai ba mu sani ba. To amma dai ni a zahiri in zan yi alƙalanci, kawai zan ɗauka cewa rashin fahimtar bayanin ta ne ya janyo har yi mata wannan martani. Sai dai inda wani abu kuma daban wanda ni ban sani ba. To zan ɗauka rashin fahimta ne kawai, ba wai wani abu na mai zafi ba, gaskiya ban ɗauka haka ba.
To amma shi ai magana yake akan kamar tana ƙoƙarin hana wasu shigowa masana'antar dan wasu al'umma a waje, kamar yadda kai kake kallon abin, su ba za su kalle shi haka ba, kawai za su ɗauka kamar wani abu ne na tir na ashe da Allah wadai da ake a cikin masana'antar, ba ta so 'ya'yan mutane ko wasu daga waje su shigo su zo su gurɓace su ma, kamar yadda ake ganin ita ma kamar za a iya cewa kai tsaye take kallon kanta a matsayin gurɓatacciyar.
Eh to, ta faɗi hakan?
Mutane
Abin tambayar a nan shine, a'a, ai ka bar maganar mutum. Ai shi ɗan adam yau ko a masallaci kake kwana kake tashi, sai ya san me zai faɗa maka in dai baya son ka.
Yawwa, saboda haka shi ɗan adam ai ajiye maganarsa kawai.
Na'am.
A shi yasa Ubangiji da kansa ya ɗauki hukunci a hannunsa da zai wa ɗan adam, bai ba wa wani ba.
Na'am.
Da ya ba wani, ai da an shiga uku.
Na'am.
To saboda haka maganar a nan shine abin da ta faɗa, ka san ita shari'a saɓanin hankali.
Na'am.
Me yasa ita harkar shari'a ai da zahiri ake amfani.
Na'am.
Duk abin da baka faɗe shi ba, ba za a yi maka hukunci a kansa ba tunda baka faɗa ba.
Na'am.
Yau kuma wani abu da wani zai zo ya fassara na cikin cikin ka, ai shi bai da sanin abin da yake cikin cikin ka sai Ubangijin da ya halicce ka.
Na'am.
Saboda haka mutane ko me za su faɗa ko me za su ce, shin akwai wani abu sabo da wani wanda zai faɗa yanzu akan Kannywood wanda ba a faɗe shi ba a baya?
Na'am.
Ai babu shi. Saboda haka duk wani abu da za a faɗa maimaici ne, maimaita shi ake yi shekara da shekaru ana ta yi, maimaici ne.
To, darakta, da kake maganan maimaici ne da ake ta faɗa ana maimaitawa, shin abin nan da ake zargi ko ake kallon masana'antar da shi na cewar ana wasu abubuwa da basu dace ba da su matan in sun shigo, musamman fim ɗin, a dalilin shigowarsu yakan gurɓata su ko ya lalata musu tarbiyya ɗin. Kai darakta ne da ka shafe kusan shekara 30 a masana'antar nan, shin haka ɗin ne abin yana faruwa ko kuma a'a ba haka ba ne?
A'a, ni ba zan iya ce maka wai nakan ɗauko siga ta me yake faruwa a rayuwa.
Na'am.
In ka ɗauko zamani, ka gane zamani me ake magana. Duk abin da misali a ƙarshen zamani ko kuma ƙarshen duniya ake magana. Yau in ka ɗauko gurɓacewar tarbiyya gaba ɗaya ka ɗauko ta. Na baka wani assignment. Idan magana ake ta shashanci tsakanin mata da maza kamar yadda ake ta yawan faɗa. Shin a makarantu da ake cewa yaran su je su yi karatu, a makarantun me ake yi? Ba a yi?
Karatu.
Zuwa yawa a makarantun da ake karatun ba a yin wannan abubuwan da ake faɗa ana yi a Kannywood?
Yanzu kamar wannan kana kafa hujja da izina ne na cewar saboda ana ba daidai ba a wani waje a Kannywood ma an yi ba komai bane kenan.
Ba duk inda ka haɗa mutanen da suka kai ko a gidanka a cikin 'ya'yanka wani ya fi wani kirki.
Na'am.
Ko a gidanka 'ya'yan da ka haifa wani ya fi, balle mutumin da baka san shi ba, kawai zuwa yi daga wani gari, ba ku haɗa dangin iya ba na baba, kila ma yaran ku ba iri ɗaya ba ne. Kai akwai waɗanda yake Kiristoci ne, ba ma addinin mu ɗaya da su ba a cikin masana'antar nan.
Na'am.
Yaya za ka yi tunanin ka ce duka sai kowa ya zama na kirki a ciki? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka maganar ka ce ba a yin wani abu na rashin kirki ko ka ce ana yi, duk wanda ka faɗa a ciki daidai ne.
Na'am.
In ka ce ana yi, duk abin da kake tunani ana yi din, ba wai ba a yi ba, sai ka kalli duniyar ka gani menene ake yi.
Na'am.
A cikin lokuna yaran da suke yawo da hijab, yanzu ka je hotel, duk hotel ɗin da ka sani ka je, za ka je ka tarar da mata sun fi 20, 30, ga manya-manyan hotel nan kana gani.
Na'am.
Amma a cikin 40, 30 ɗin da kake magana zai wahala ka ga fim ƙwaya biyu a ciki ko.
Na'am.
Ai ba 'ya'yan fim ba ne, 'ya'yan layi ne na unguwanni. Su ina suka koyi wa'annan abubuwan kuma waye koya musu?
Na'am.
'Ya'yan mutane ne.
Na'am.
So saboda haka ni abin da nake magana a nan da kar ce min cewa ana ta magana, shin abin da mutane suke faɗa ɗin ana yi ɗin ko da yaushe ana yi? To ai ba za ka taɓa cewa kowa sai ya zama na kirki ba.
Na'am.
Ba za ka taɓa ba. Allah ya ba mu misalai da dama tun akan zamanin annabawa daban-daban. Wasu zamani wani su sabo ya zo ya shuɗe da iyalansu ma a cikin annabawa ma, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ka ɗauko Fir'auna, ai an ba da misali da Fir'auna.
Na'am.
Misali, matarsa ta tsira ko bata tsira ba?
Haka.
Ka gane? Ka ɗauko Annabi Nuhu misali, da aka saukar da ruwa, ɗansa ko da matarsa, ya aka yi su da su?
Na'am. Na'am.
To Allah yana ta ba da wa'annan misalai, ba za ka taɓa cewa duk kowa sai ya zama na kirki ba.
Darakta.
Ba kuma za ka taɓa cewa duka kowa na banza ba ne.
Malam Ilyasu Abdulmumin Tantiri, kana ɗaya daga cikin daraktoci kuma za a iya cewa jigogi a cikin masana'antar Kannywood. A ɗan tsakanin nan akwai wani al'amari da ya taso da yake ta ɗumama masana'antar dangane da abubuwan da ya faru, wanda kuma ya jawo rarrabuwar kai tsakanin jaruma Hadiza Gabon da kuma jarumi Zaharaddin Sani, sakamakon abin da ita Hadiza Gabon ɗin ta fito ta bayyana a cikin shirinta da take na Gabon's Room Talk Show dangane da shawarar da ta bayar ga matan da suke ƙoƙarin shigowa cikin masana'antar Kannywood akan cewa su haƙura kar su shigo. So Ban san kai daga ɓangaren ka, kun ga jiya kun ga yau, kusan masana'antar nan inda za a ce gado ce, in an tashi za a raba, ku ne na farko da za a fara bawa naku kasan. Kai ya ka kalli wannan magana ta ita jaruma Hadiza Gabon da kuma ma'aunin da za ka ɗora shi a jiya da yau?
To, masha Allah. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato, har kullum abinda mutane ba sa ganewa guda ɗaya ne. Idan fa har kundin tsarin mulkin ƙasa zai baka dama ka fito ka yi magana akan shugaban ƙasa, ka yi magana akan gwamna, ka yi magana akan sarki, ka yi magana akan kowa ma, matuƙar ba ta kasance ta cin mutunci ko ta cin zarafi ba, ko ta ƙage ko ta sharri ba. To ban ga dalilin da za a ce ba za a dinga magana akan 'yan fim ba ko kuma fim gaba ɗaya. Yawwa, na farko kenan. Sannan magana ta biyu, a ita magana da kake gani, kowa da irin fahimtar da yake wa magana. Da Zahraddeen Sani da ya mayan mata da martani, da ma wasu da suke ƙoƙarin mayan mata ko suka mayan mata da ita da ta yi maganar. Duka ni a mutane na ne, ƙanne na ne, kuma gaba nake da su a masana'antar nan. Babu wani wanda nake da matsala da shi ko kuma wani abu, illa dai nakan na ɗauke su kamar ƙanne na zan ce.